At-tawqi'u anillah, wato faɗi da faɗin matsayin Allah a cikin kowane abu. Idan aka sami saɓani, to menene hukuncin Allah a cikin abin? To haƙƙin su ne su faɗa wa halitta hukuncin Allah da abin da Allah yake so a cikin kowane abu. Malamai suna da wajibi mai girma a wannan lokacin. Ana maganar nau'o'in aminci, national security, food security, nau'o'in aminci kala-kala da ake buƙata. Ana ware budget mai yawa a ƙasashe domin tabbatar da wannan amincin. Amma akwai wani aminci wanda inda malamai za su tashi su yi wajibinsu wajen samar da shi, to zai rage wahalan sauran sassan al'umma, zai rage wa jami'an wajibinsa na waffara wa al'umma abin da ake ce ma al'amnun ruhi. Al'amnun ruhi, watan kamar ka ce soul security, aminci na zuciya, aminci na ruhi. Al'umma ta zama ba ta rayuwa irin rayuwar dabbobi, ba ta rayuwa ba abin da ya dame ta sai me za ta ci, ba tare da lura da wa zai cutu cikin abin da za ta ci ba. Al'umma ta zama ta gane me Allah subhanahu wa ta'ala yake nema daga wajenta, ta ba da ƙoƙari wajen kamanta wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nema daga wajenta. Wannan wajibin na malamai babban wajibi ne, kuma ina ganin ba sai malami ya je ya shiga siyasa, ba sai malami ya shiga harkokin siyasa zai iya miƙewa. Akwai domin ita ginin al'umma, kowane sashi akwai wajibinta, akwai kasonta da ya kamata ta tashi da shi cikin wannan ginin al'umma. Shi kuma malami, don ya iya miƙewa da wannan wajibin nasa, yana buƙatar wani abu, shine kiyaye wa malanta mutuncinsa ko mutuncinta, kiyaye wa malanta mutuncin malanta ɗin. Ban san malanta namiji ne ko mace ba. Kiyaye wa malanta mutuncin malanta da ƙiman malanta da girman malanta. Shi kuma kiyaye wa malanta mutunci yana buƙatan abubuwa da yawa. Daga ciki, sifantuwa da abin da ake kira zuwa gare shi. Idan kana kira zuwa ga gaskiya, a ganka a gaba cikin aikata gaskiya. Idan kana kira zuwa ga amana, a ganka a gaba cikin amana. Duk makarimul akhlaq da kake kira zuwa gare su da abin da Allah ke umurni, to ka zama sabbaq cikin waɗannan abubuwan. Malamai suna buƙatan su jagoranci al'umma a cikin canji a zamantakewa, abin da Bature ke cewa social reform. Malamai suna buƙatan su jagoranci al'umma da gaske. Wannan al'ummar tamu da duk wanda yake da shekaru ko da 'yan kaɗan ne kamar namu, ya san girman huwa, watan girman bambanci na inda aka fito da inda ake yanzu. To akwai wajibi mai girma akan malamai, akwai amana mai girma a wuyansu na su tashi su kiyaye wa al'umma wannan baiba, su kiyaye wa addini wannan mutuncin nasa. Kuma kiyaye mutuncin addini yana cikin kiyaye wato waɗannan asalolin da addinin Musulunci ya ginu a kansu. Ina yawan faɗi, wato addinin Alƙur'ani mai girma yana da maqasid, yana da mabadi, yana da sunan. Wato aka ce maqasid, manufofin Alƙur'ani, wanda in aka kalle su da faɗi kuma su ne kuma manufofin addinin Musulunci da sura mai faɗi. Wanda manufofin nan guda uku ne, kullum muna maimaita su. Manufan Alƙur'ani na farko shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Manufan Alƙur'ani na biyu shine tsarkake zuciya, mutum ya zama nagartacce, ya zama zuciyarsa ta zama mai kyau. Wanda malamai suna cewa dukkan annabawa abin da suka zo da shi kenan. Dukkan annabawa, manzanni, Manzanni sun ƙara ne da zuwa da kuma shari'a. Yaya in wane yewa wane, me zai faru, ya za a yi kaza, ya hukunce hukuncen ibada kaza da sauransu. Amma dukkan annabin Allah abin da ya zo don karewa su ne wannan makarimul akhlaqi ɗin, abin da ya bambanta kowane annabi da sauran mutanen da ya rayu cikinsu. Saboda haka a wannan gyaran zuciya ɗin, manufan Alƙur'ani na uku shine umran, wato ya za ka kiyaye wa Allah halittansa, ya za ka kiyaye wa Allah duniyan nan da ya sanya ka khalifa a ciki, ba za ka ɓata ta ba. Shi yasa addinin Musulunci ya koya mana mu'amala har da tsakuwa, har da dutse, har da dabba, har da itace. Kowanne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, addinin Musulunci ya koyar da mu yaya za mu yi mu'amala da waɗannan abubuwan don kar mu ɓata wa Allah subhanahu wa ta'ala nizam ɗin kaun ɗinsa. Wannan su ne maƙasid ɗin Alƙur'ani. Sannan Alƙur'ani bayan yana da mabadi. Waɗannan mabadi ɗin muhimmai ne ƙwarai da gaske. Muna buƙatar mu ƙara nutso cikin Alƙur'ani mu gano menene mabadi. Watan an ce mabadi shine kamar a ce principles. Menene waɗannan mabadi ɗin da Alƙur'ani ya ginu a kansu, wanda yake in ka san su ba su canzawa, kamar yadda sunan su ma ba su canzawa. Haka waɗannan mabadi ɗin, in aka ce wallahu la yuhibbul fasad, Allah subhanahu wataala baya son barna. To wannan mabda ne daga mabadi ɗin Alƙur'ani. Duk inda barna yake Allah baya son shi, kuma duk inda barna yake ba zai zama addinin Allah ba. Idan aka ce wa sulhu khair, sulhu alkhairi ne, to duk inda sulhu yake, duk inda sulhu yake to alkhairi ne. In za a sami sulhu tsakanin masu husuma biyu, ko da kafiri da musulmi ne, ko komin yadda kake ganin wannan a ƙarshen dama, wannan a ƙarshen hagu. Shi yasa malamai suke cewa mu manufanmu magance cuta ne, ƙarar da cuta ne, ba ƙarar da mai cuta ba. Ƙarar da cuta ne, ba ƙarar da mai cuta ba. Manufanmu har mai cutan ma mai masa magani, mu raba shi da cutan. Don haka sulhu alkhairi ne, kuma wannan sulhun babu wanda ya kamata a ce sun tashi da shi yanda ya wajaba kamar malamai a cikin al'umma. Muna ganin yadda yanzu abubuwa da yawa suke faruwa a ƙasarmu wanda suna buƙatar tsakanin jagororin al'umma na siyasa, tsakanin jagororin al'umma na ƙasa da Allah ya sa shugabanni, wanda ya kamata a ce da malamai suna tashi da wajibinsu, ba sai malamai sun je su ma sun yi gogayya cikin siyasa ba. A'a, suna da wani wajibi wanda su ma Allah, kamar yadda Allah ya ɗaura wa waɗancan wajibi, Allah ya ba su ikon kyautata saukewa, haka su ma suke da wajibi. Daga cikin wajibinsu shine irin wannan. To suna nan da yawa. Wala taziru waziratun wizra ukhra, laifin wani baya shafan wani. Wannan mabda ne daga mabadi'ul Qur'an, mabda'i ne min mabadi'ul Qur'an. Duk inda mai laifi yake, laifinsa baya shafan wani, ya zama dalilin shi ma ya zama mai laifi. Zai yuyu azaba in ta zo ta gami mai laifi da wanda bai laifi ba, a saboda amma ba dan laifinsa ya shafe shi ba, dan ya zama masa kafara, ya zama masa ƙarin matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To haka waɗannan su ake kira mabadi'ul Qur'an. Muna buƙatar mu bi su a hankali, mu duba su a cikin Alƙur'ani, kuma mu yi iya ƙoƙarin aiki da su. Domin Alƙur'ani littafin shiriya ne, ba an kawo mana shi kawai don mu rera lafuzzansa mu yi gasa cikin iya rerawa ba ne. A muna buƙatar mu gano waɗannan mabadi na Alƙur'ani a duk inda suke, kuma mu gina rayuwarmu a kansu. Matuƙan ba mu gina rayuwarmu a kansu ba, to har yanzu ba mu aikata Alƙur'ani ba. Kamar yadda na ce, Alƙur'ani kuma yana da sunan, ko da yake wannan sunan ɗin watan sunnoni ne na Alƙur'ani, sunnoni ne na rayuwa, sunnoni ne na rayuwa gaba ɗaya. Kama ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai canza Abin da mutane suke yi ba, har sai su kansu sun canza, sun nuna da kansu sun shirya suna son canji. Matukan za su zauna yadda suke, to Allah ba zai taɓa canza musu ba. Duk da hadisi yana ya ce, malamai sun ce hadisin bai inganta ba, hasaba mata kunu, shi yasa muna ta wahala ne game da kullum mu riƙa cewa, duk da ko da yake alhamdulillah, alhamdulillah, za a iya cewa a siyasance, a gudanar da ƙasa, alhamdulillah, a zahirin abin da muke gani, tattalin arzikin ƙasanmu da tsaro a ƙasanmu suna ɗan motsawa, watan ana samun ƙarin tsaro, tattalin arzikin ƙasan ma yana ɗan ƙara, duk da mu'ashirat, masana tattalin arzikin ko za su ta maka bayani. To amma ni dai, ni mutum adi wanda ban san waɗannan bayanan ba, abin da nake ganewa shine kawai yadda na ga kwanon tuwo a gaban talaka, yadda na ga rayuwar talaka ta fi jiya, yau ya fi jiya. Wannan kawai shine ma'auni a wajena. To kuma komin ƙanƙantan ci gaba da ka samu, dole ne ka gode wa Allah a kan shi, ka gode wa wanda ya zama dalilin shi. Rashin wannan godiyan, to ka tabbatar dalili ne na ƙwace wannan ni'iman daga Allah subhanahu wa ta'ala. La in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Wannan ita ma sunna ce, ka'ida ce daga cikin ka'idojin Allah. Matukan zaka gode, to Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙara maka. Matukan zaka butulce, kila Allahu alam, ni dan ƙarami da ba wasu shekaru nake da su biya ba, na ga gwamnatoci sun fi 10 a ƙasar nan, amma kullum talaka a lokacin gwamnatin tsinuwa yake yi, kullum cikin tsinuwa yake, cewan abin da ake yi ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Sai kuma wannan gwamnatin ta sai ya ce gara wadda ta wuce da ta yanzu. To wannan rayuwan shi zai sa ɗan uwa mu gane cewa matsalar ba daga gwamnati ba ne, ƙila daga ni da kai ne, daga ni da kai ne. Ni da kai na farko, hasaba ma takunu yuwalla alaikum. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Da mu tsaya yanzu shekarunmu mun ga gwamnati 10, har yanzu muna cewa ba mu sami abin da muke so ba. To da wannan mu duba ni da kai abin da za mu iya mu yi mana. Sai mu ta jira har yanzu, kuma kowa zai zo ya ce maka shi in an bashi dama zai yi abin da wannan baya yi, sannan kuma ka yadda ka bashi dama kuma ka ce bai yi ba. To maimakon haka, ni da kai mu tashi mu yi abin da za mu iya a cikin gidajenmu, a cikin unguwanninmu, a cikin makarantunmu. Muna da amanona da yawa. Siyasar gudanar da al'umma ɗaya daga cikin wajibai ne, ba ita ce dukkan wajibai ba. Muna da ayyuka da yawa da ya kamata mu tashi da shi a matsayinmu na al'umma. Ni da kai me muke yi wajen ada'in wannan amanan, wajen tashi da wannan wajibi? Ina ganin malamai shine cewa da na ya kamata su jagoranci social reform. Shine malamai a wata ƙasa suka kira abin tasdidu tabligh. Tasdidu tabligh. Maimakon kawai malamai su ta wa'azi, su ta magana, amma su ba su ɗabi'antu da abin da suke kira a kan shi ba, ba su iya canza kansu ba, balle canjin su ya zama dalilin canza wani. Me yasa malamai ba za su koma zuwa ga kawunansu, su ga menene matsala a tasu institution ɗin ba, su gyara abin da yake niɓa ɗinsu? Domin Allah ba zai tambaye ka ba sai abin da ya ɗaura maka. Shi ma wannan mabda'i ne daga mabadi ɗin Alƙur'ani mai girma. To suna nan dai mabadi ɗin Alƙur'ani da yawa. Inna ma'al usri yusra mabda'i ne daga mabadi'ul Qur'an. Suna nan da yawa. Sannan abu na biyu da na ce abubuwa biyu, na biyu shine mutane har abada kala biyu ne. Akwai mai aqliyatul mushkila, wanda kwakwalwansa kullum cikin ganin matsala take, kuma kullum kullum a ganinsa matsalar ba shi ba ne, wani ne, wane ne ya ja mana, wane ne dalilin halin da muke ciki, wane ne ya sa muka tsinci kanmu abin da muke ciki. To irin wannan mutumin babu poison cikin al'umma kamar sa. Abin da ake nema kullum kwakwalwanka ta zama mai nemo mafita, mai nemo mafita. Menene mafita ga da'ira ta ƙarama, iyalina, menene? Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mana, kullukum ra'in Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowannenku makiyayi ne, kuma kowannenku za a tambaye shi akan abin da yake kiwo. Abin da nake so in ce, yan uwa, mu mai da hankali, mu mai da hankali akan kawunanmu, mu duba akan cikin gidajenmu, cikin iyalinmu, cikin unguwanninmu, mu ga me za mu iya gyarawa, me ya lalace al'umma ta sami kanta a halin da take ciki, me za mu iya haɗuwa mu gyara, menene idan muka haɗu muka gyara al'umma za ta canza. To mu yi ƙoƙarin gyara waɗannan abubuwan, Allah subhanahu wa ta'ala zai gyara mana. Ala kulli halin, Alƙur'ani yana da maqasid, Alƙur'ani yana da mabadi, Alƙur'ani yana da sunan, kuma wannan sunan ɗin ba su canzawa. Ko sunnatallahi fil ladhina khalaw min qablu wa lan tajida li sunnatillahi tabdila. Sunnar Allah cikin wanda suka gabata, suka shuɗe a baya, kuma har abada ba za ka taɓa samun canji a cikin sunnar Allah ba. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ce wal aqibatu lil muttaqin, masu tsoron Allah makoma tasu ce, watan ƙarshen lamari su ne za su yi nasara a cikin kowane saɓani, a cikin kowane wato yanayi da aka sami kai. To wannan ka'ida ba za ta canza ba har abada. In Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Allah ba zai canza ma mutane ba sai sun canza su da kansu. To wannan sunnar Allah ce, ba za ta taɓa canzawa ba. In Allah ya ce wala yahiqul makru sayyi'u illa bi alihi, masu makirci da kulle-kulle munana da shirya makirci da kutungwila ga wasu ba zai taɓa komawa ba sai a kansu. Duk yadda suke ganin sun yi nasara, ƙarshe a kansu zai koma wannan abin da suke kullawa. To shi ma sunnan Allah ne. Shi yasa anan ma Allah ya ce istikbaran fil ardi wa makra sayyi'i wa la yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalina falan tajida li sunnati llahi tabdila wa lan tajida li sunnati llahi tahwila. Sunnar Allah ba za ta taɓa canzawa ba a nan, cewa wanda ya ke ƙulla makirci, to makirci a ƙarshe kanshi za ta koma. To duka waɗannan abubuwan mu fahimce su a matsayinmu na al'umma, mu ƙara ƙarfin zumuncinmu. Kuma yanzu wannan lokacin fiye da kowane lokaci, kamar yadda muke yawan faɗi, shine lokacin da musulmin Najeriya zai ƙara ƙarfafa, domin mun gani ƙiri-ƙiri daga wajen ƙasan ana son a haɗa fitina tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Ba wanda zai zaci bayan tasrihat ɗin da wanda ya yi tasrihat ɗin, bayan tasrihat ɗin Trump da ya yi a kan abin da ya yi da'awan yana faruwa a Nigeria, ba wanda zai zaci za a iso yau fitina bata ruru tsakanin musulmi da abokan zamansu a wannan ƙasan ba. Amma alhamdulillahi, dama zaman lafiya shine asali a cikin zamantakewanmu. Duk inda ka ga fitina, ko dai an cuso mana shi daga wajenmu ne, ko kuma wasu bara gurbi ne, wasu nabitatu su ne suka tashi suka fitayar da shi, ko kuma shugabanni a wannan communities ɗin an sami kuskuren shugabanci, ba waɗanda suka dace suka shugabanci al'umma ba. Amma mu zamantakewar mu dama an sani zamantakewa ne irin zamantakewa ko kwatankwacin zamantakewan Madina, ba za a ce iri ba. Watan kwatankwacin zamantakewan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya assasa a garin Madina, ya ce da musulmi, watan masu hijira da ansar da Yahudawa da Kirista ‘yan kaɗan wanda suke Madinan a lokacin, da mushrikai wanda ba su ma wannan kowanne daga waɗannan addinan, mushrikai ne masu haɗa Allah da wani, ya ce dukansu abokan zamayya ne, abokan tarayyan zama ne, kuma kowannensu mai taimakon ɗaya ne idan wani cuta ya iso zuwa gare shi. To wannan wasiƙatul Madina ɗin ko sahifatul Madina, wacce take ita ce part ta farko kamar yadda tarihi ya tabbatar da aka taɓa yi domin inganta zamantakewa tsakanin mabiya addinai. To mu al'ummar musulmi a ƙasar mu yanzu muna buƙatar mu ƙara kakkaɓe wannan wasiƙa ɗin. Duk inda muka ga wani yana son ya hura wutar fitina tsakanin musulmai da abokan zamansu, mu kashe wannan wutar. Domin za mu idan muka barta ta ruru, za mu hidimta wa manufan waɗancan ne, wanda dama manufarsu kenan su Haifar da fitina a cikin al'ummarmu. Kuma kamar yadda muke faɗi, ana ganin mutanen Afirka kamar ba su waye ba, kamar a koma baya, amma mutanen Afirka a cikin kyakkyawan zamantakewa da kyakkyawan mu'amala da girmama maƙoci da waɗannan makarim ɗin, to za ka iya cewa ba wata al'umma, ba wasu shu'ub a duniya wanda suka kai mutanen Afirka nagartan kyakkyawan zamantakewa, komin bambancin wato ya yare ko addini ko wasu abubuwa suka bambanta waɗannan mutanen. Wannan duka abubuwa ne da in za a ba da misalai za a yi muƙaranan kuma mutanen Afirka da mutanen sauran ƙasashen duniya, za a ga bambanci mai girma. To kuma Nigeria, kamar yadda muka sani, Afirka ce ƙarama. Da haka babu shakka wajibinmu ne mu tashi gaba ɗaya mu ga mun tabbatar da zaman lafiya a cikin ƙasarmu. Wajibin malamai ne su tashi da wannan wajibin na tasdidu tabligh, su kansu su gyara ɗabi'unsu, su dawo wa malanta da mutuncinsa, su dawo wa malanta da kwarjininsa, su dawo wa malanta da girmansa a idon sauran al'umma. Daga wannan ne za su iya waffara al'umma al'amnin ruhi. Idan aka waffara al'amnin ruhi, barawo ba zai sata ba, balle a je a kulle shi kurkuku ya ci kar a rasa, a yi ta istinzafin dukiyan gwamnati don a ciyar da shi, don a ciyar da barawo da ɗan fashi a kurkuku. A mashayi ba zai shaye-shaye ba, balle a buƙaci wato kai shi gidan gyaran hali da magance, domin an yi tasdidu tabligh. Kuma dama wannan shi ne manufan addini, hana faruwar laifi kafin ya faru. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya bamu iko. Abinda nake so in ce a tafsirinmu na bana, in Allah ya yarda, zai mai da hankali cikin waɗannan abubuwa, cikin binciko mabadi ɗin nan na Alƙur'ani mai girma da ƙoƙarin tafsil ɗin yaya rayuwarmu za ta iya ginuwa akan waɗannan mabadi ɗin, kuma wasu hukunce-hukunce ne wannan. Dan duk wanda abubuwan da ka ji na faɗa a matsayin mabadi da makasa da sauransu suna shiga ɗaruruwa, ƙila dubbai na hukunce-hukunce. To yaya suke shiga cikin hukunce-hukunce? Sannan yaya malanta, institution ɗin malanta za ta dawo da haibarta da mutuncinta, za ta shagala da abin da ya cancance ta, ta mai da hankali cikin gyaran ɗabi'u da gyaran halaye da ilmantar da al'umma da inganta zamantakewa, maimakon shiga cikin abin da zai zubar mata da wannan haibar, ya zubar mata da wannan mutuncin. Allah ya taimake mu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين.
قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wane ne zai tsirar da ku daga duffai na tudu da duffai na ruwa, kuna kiran shi da ƙanƙan da kai kuma a ɓoye cikin sirri? In ya tsirantar da mu daga wannan, lallai za mu kasance cikin masu godiya. Ƙira'a ce la'in an jana min hadhihi, ƙira'a ce la'in an jaitana min hadhihi, duka ƙira'o'a ne, amma malamai suka ce ƙira'ar la'in an jana ta fi ƙarfi, duk da duk ƙira'o'a masu ƙarfi ne. Dalilinsu suka ce in ka lura damiran tun daga wa indahu mafatihul ghaibi, wa indahu mafatihul ghaibi, wa indahu la ya'lamuha illa hu, wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, wa la habatin fi dhulumatil ardi wa la ratabin wa la yabisin illa fi kitabin mubin. Wa huwa alladhi yatawaffakum bil layli wa ya'lamu ma jarahtum bin nahari thumma yab'athukum fihi liyuqda ajalun musamma thumma ilayhi marji'ukum thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wa huwa al-qahir fawqa ibadihi wa yursilu alaykum hafaza.
Hatta idza jaa ahadakumul maut tawaffatu rusuluna wa hum la yufarriqun. A nan ne kawai aka ambaci mu, amma duka shi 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 ko tawaffatu rusuluna wa hum la yufarriquna thumma ruddu ila Allahi maulahumul haq ala lahu al-hukmu wa huwa asra'ul hasibin. Duk damiran da suka rigaya, in ka lura, duka damirin shi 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 ne. Saboda suka ce to ai nan ma la in anjana min hadhihi shi yafi dacewa. Sannan haka wanda suka biyo baya, qul illahu yunajjikum minha wa min kulli karbin thumma antum tushrikun. Qul huwal qadiru fawqa qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'a wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd unzur kayfa nusarrifu al-ayati la'allahum yafqahun.
عذابا من من تحت
In ka lura duka dai haka damiran suke komawa zuwa ga shi shi shi. Da haka suka ce la in anjana shine mafi inganci. Allahu alam, duka kirawo ayoyin ingantattu cikin mutawatirai. Allah subhanahu wataala ya ce ka ce masu, wane ne yake tsirar da ku daga duffan tudu? Malamai suka ce ana nufin wahalhalun da ke kan tudu, wato wahalhalun rayuwa na tudu da wahalhalun rayuwa na ruwa. Wasu suka ce ana nufin duhun ne. Wannan kuma yana cikin ƙahariyar Allah, muna yawan faɗa ko yana cikin isa da buwaya ta Allah subhanahu wataala. Duhu babu ne, babu ne, ko babu ne, duhu babu ne. Amma ba abin da ɗan adam ke tsoro kamar duhu. Wato ba abin da ɗan adam ke tsoro kamar babu. Duhu babu ne, ba komai. Da a ce wajen da yake a cikin duhun nan yana daidai wajen, yana firgice, yana cikin tashin hankali, za a kunna fitilu, an ɗauke wuta ne, yana tsakiyar makabarta a daji, zai je gida, zai keta makabarta, yana tsakiyar ƙarfe 2n dare sai aka ɗauke wuta. Kaga ai babu ne a wajen ya faru, amma sai ya firgice, ana dawo da wuta kuma haske ya dawo, sai ya sami kanshi cikin natsuwa. To wannan dan Allah ya nuna mana tsananin ikonsa da buwayansa, da babu ma ya firgita mu, mun fita hayyacinmu, har mun koma zuwa ga fitra, har wanda ba musulmi ba a nan ya koma Allah Allah. Ko da babu, to ina ga da akwai? Idan har da babu Allah zai mana haka, ina ga inda akwai ne zai kama mu? Allah ya tausaya mana, ya haffafa mana cikin ƙaza'insa. Don haka a ɗan adam idan ya sami kanshi a wannan yanayin, malamai suka ce da mai addini da wanda ba mai addini ba duka a nan wajen. Don wani ya taɓa tambaya ce wai shi bai san wane ne Allah ba. Suka ce sai aka ce mashi, ka taɓa samun kanka a wani yanayi, kamar misali a ce zaki ya biyo ka, ko wani dai haɗari wanda baka da makawa, ko damisa ta taso maka? Idan ka taɓa samun kanka a wannan yanayin, wanda ya faɗo ranka ka nemi taimakonsa a zuciyarka, wanda ka ji kana neman taimakonsa a wannan lokacin, to shine Allah. Eh, wanda ka ji ya faɗo ranka a lokacin da ka sa akwai lokacin da dabara take ƙarewa. To a irin wannan lokacin, to babu abin da bawa ke tunawa sai Allah subhanahu wataala. Wannan wanda ya imani samun Allah kenan da mushrikai. Su ba mulhidai wannan ba magana tare da su. Mun san mulhidai ba wanda suke cewa ba su yarda da samuwan Allah ba, wannan ba magana tare da su. Wanda da yawa daga cikin su su ma din idan suka sami kansu a wannan yanayin suna komawa zuwa ga fitra ɗin nan, kullu mauludi yuladu ala fitrati fa abawahu yuhawidani aw yunassirani aw yumajjisani. Sai alaka nan da nan, sai a sami connection tsakanin yanzu ɗinsa da rayuwansa na kafin zuwansa duniya, wannan rayuwar nasa na alamu darri na asali ɗin, da kuma inda aka je aka tabbatar masa da aka aiko mala'ika da duk sauransu ne da muka sani yana cikin cikin mahaifiyansa. To sai a sami nan da nan sai a sami connection, sai ya tuna wancan wajen, sai ya fara neman agajin Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicci mai iko. A la in anjana min hadhihi, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya tsirar da mu daga wannan yanayin da muke ciki, Lanakunanna minash shakirin, lallai za mu kasance masu godiya. Malamai suka ce a yan wajen akwai matakai guda huɗu na addu'a da ake neman su cikin addu'a. Tad'unahu, addu'a tadarru'an, kana mai ƙanƙan da kai da komawa zuwa gare shi, jin ba wanda zai iya wannan abin sai shi. Ka ji cewan ka sakankance ba wanda zai maka idan ba Allah ba. Wa khufyatan, in so samu kuma ka yi addu'an da ikhlasi, domin da an ce khufyatan ka yi cikin sirri, to ana nufin cewa da ikhlasi kenan, yana nuni da ikhlasi ne, domin duk abin da bawa zai yi cikin sirri to yana da ikhlasi a ciki. Ai muna yawan faɗi ko duk malamai na faɗa, suka ce wai shi yasa aka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin alhadithul qudsi ya ce wa sawmu li wa ana ajzibi, ya ce azumi na wani saboda mene? Saboda ibada ce da bawa yake yin ta cikin sirri tsakanin shi da Allah, ba wanda ya san yana yi ko baya yi. Haka wani hadisi yake cewa ba mai kiyaye alula sai mumini, saboda idan aka zo za a tada sallah muna tsaye a nan, ai ba wanda ya san kana da alula ko ba ka da alula sai kai kanka. Saboda in za a yi sallah ka ce bari in je alula, to ya nuna kai mumini ne. Dai ba mumini ba ne tsakanin ka da Allah, to da ida ganin idan mutane za ka yi kace kai ma kana da alula kawai duk ai sallah. To amma tunda ka ce za ka je ka alula, to wanda za ka yi ko da wanda kake yi shine Allah mahaliccinka. Don haka a duk ibadan da ake yin ta cikin sirri ana zaton cewa bawa ya sakankance da wanda yake yi wa ɗin Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na ƙarshe na huɗu, godiya. Godiya a nan ba yana nufin in Allah ya baka ni'ima kai ta alhamdulillahi alhamdulillahi kaɗai ba. Ba abin da ake nufi ba kenan. Lanakunanna mina shakirina, domin wannan hali ne na nadama suke ciki. Hali suka sami kansu a ciki na nadama, sun yi kuskure, sun sami kansu a wani yanayi, sai suka ce to idan Allah ya tsirar da mu za mu canza halayenmu. Idan Allah ya tsirar da mu daga wannan halin da muke ciki, halayenmu za su canza, za mu gyaru. To kaga la in anjana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirina, shukra amalin, i'malu ala Dawud shukra wa qalilun min ibadiy ash-shakur. Za mu zama masu aiki da ni'imomin Allah, ba za mu banzatar da wannan ni'imomin ba. Ai da yawa suna samun kansu a wannan yanayin, ko sun yi wani rashin lafiya, sai su ga yanda lokacin da suke lafiya suka yi wasa da damammaki, suka yi wasa da lokacinsu, sai su fara cewa inda Allah zai sa mu warke, za mu gyara mu kyautata amfani da lokacinmu cikin yardan Allah. Ko sun dai yi wani abu wanda suka Allah ya raba su da wata ni'ima, sai su fara da na sanin da wannan ni'imar za su dawo, ko kuma da suna da arziki sun shiga cikin talauci, sai su fara jin cewa da arziki irin na da zai dawo, da akwai abu da yawa da ya kamata yi. Mazumunci na wane ya kamata a ce na sai masa gida, ɗan uwana wane ya kamata a ce na aurar da shi, dan uwana wane ko na bashi sana'a, kar a ce ina promoting a aure ko ba aikin yi, na bashi sana'an yi sai aure. Domin wannan ma maudu'i ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Yana da alaka kuma kai tsaye da halin da al'ummar mu take ciki, yanda muka mai da auratayya, wato muka wulakantar da shi, alhali Allah subhanahu wataala ya kira shi mithaqal ghalizan, amma mu muka mai da shi mafi wofintuwan abu. Kwanan nan wani ya zo yana faɗa min wai wata mata ta zo tana complain, wani miji yana da mata huɗu, wai mata huɗu, wai har ya kai hankalin yin mata huɗu, wannan wawan, wannan dolon, wai ya zo ya tarar sun raba girki, kowa tana girkin ta, ce duk ya sake su duka su huɗu, kawai saboda sun raba girki. To kaga wannan yadda muka sauƙaƙa abubuwa suka yi sauƙi a cikin al'ummarmu, yaya wani hali 'ya'yan za su shiga, wace rayuwa 'ya'yan shi za su sami kansu, wani hali gidan ya tarwatsa gidansa akan mafi sauƙin abu. Saki ya zama abu mafi arha a cikin al'ummarmu. To duka wannan yana da alaƙa da yanda a zamantakewan mu yake da shi ma yana buƙatar bita, kuma mafi girman wanda za su taimaka cikin wannan bitan ba kamar malamai.
Doka tana amfani, doka tana amfani, amma doka ba ta canza al'umma, tana tilasta kanta ne. Ko tana tilasta kanta ne. Ba akwai kissa, ban san gaskiyanta ba, da ake cewa an ɗauke wuta a wani ƙasa, ko America ne ko wace ƙasa ce, an ɗauke wuta na ƙaramin lokaci, amma crimes ɗin da aka yi a daidai lokacin da aka ɗauke wuta sun wuce lissafi, saboda dama ana bin dokan ne don dole. To shi kuma malami abin da ake so, ana son ya koya maka ka bi doka saboda gobe, saboda lahira, ko saboda gobe shine furudul ai, ko saboda ginin al'umman ku ta ƙara nagarta, a nuna maka ga muhimmancin abin da hakan zai haifar maka bin doka ɗin. Sai ka bi bin dan kanka, dan kanka, dan na yarda, wato kana da kana'a cewa na yarda in bi wannan dokan domin in na bi maslaha ce ta al'ummar mu gaba ɗaya, ko a'a in na bi ina da abin da Allah ya tanada mun gobe kiyama. Don haka abin da ake nema daga mu'minai su zama masu aikata godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ka zama godiyanka ga Allah subhanahu wa ta'ala a aikace ne. Idan ka sami dama, ka kyautata amfani da wannan daman. In ka sami kuɗi, shi yasa muna yawan faɗi, attajirai suna yawan son yin ibadan azumi, suna yawan son yin ibadan azumi, yana da lada, amma abin da ba su sani ba, loma ɗaya da za su ciyar da mabukaci ya fi soyuwa wajen Allah kan azumin da za su yi su. Ya fi soyuwa wajen Allah. Shi ibadan shi bayarwa ne, bayarwa ne, ya yayi wajen inganta rayuwar marasu shi. Amma ya zauna ya ta ƙiyamun laili, Allah ya baka kuɗi, ya baka arziki, kai ta ƙiyamun laili kana sallah, Allah ya bada lada, amma ba wannan ne ibadan da Allah ya fi so daga wajenka ba. Ibadan da Allah ya fi so daga wajenka, bayar da wani abu daga abin da Allah ya baka, ko da za ka bada duka don wani ya bayar, sayyidina Abubakar ko? Abin da Allah ya fi so daga wajenka kenan kai. Allah ya taimake mu cikin gane wannan. Qulillahu yunajjikum minha wa min kulli karb.
قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون.
Qulillahu yunajjikum minha wa min kulli karbin thumma antum tushrikun. Ko qulillahu yunjikum minha wa min kulli karbin thumma antum tushrikun. Yace ka ce masu Allah subhanahu wa ta'ala shi yake tsirar da ku daga ita wannan wato halin da kuka sami kanku na firgici da damuwa, ba mai tsirar da ku sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idza massal insana dhurru da'ana li dhanbihi aw qa'idan aw qa'ima falamma kashafna anhu dhurrahu marra ka'an lam yad'una ila dhurrin massa kadhalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'malun. To kace Allah ne mai tsirar da ku daga wannan, haka kuma shine mai tsirar da ku daga kowace damuwa da kunci da kuka sami kanku a ciki. Allah subhanahu wataala shine mai fitar da ku, ba mai fitar da ku idan ba shi ba. Sannan kuma duk da haka kuke haɗa Allah subhanahu wataala da waninsa a cikin bauta. Allah da yake muku wannan gata, yake fitar da ku a cikin kowace hali ta kunci da kowane hali na kunci da kuka sami kanku, amma kuma sai ku yi ishraki da shi. Idan kuka sami a kuka fita daga wannan yanayin, sai ku fara jin kaman dabaran ku ne. Shi ma wannan shirkul agrabi, ka riƙa jin cewa ai dabara na ne, wayau na ne, iyawa na ne. Kamar yadda da yawa daga yan boko sai su riƙa ganin ai su suna da wayau ne, shi yasa suka kai matsayin da suka kai. Shi kuma wancan ba ya da irin wayonsu ne da wayewansu, shi yasa bai kai. Shi yasa Allah subhanahu wataala kullum yake masu harkin wannan qawaid din ko. Sai Allah subhanahu wataala ya kawo wani bai ma iya rubutu da karatu ba, sai mai da yan bokon su zama ma'aikatansa, dan ya nuna masu cewa Allah subhanahu wataala mai iya yi ma mare wayo din ne. Sannan ina yawan faɗi, ina yawan faɗi, wato kullum kullum gwargwadon ƙarar da iyawanka. Ba a nufin in Allah ya baka ni'ima kar kai aiki da ƙwaƙwalwa da ni'imar da Allah ya maka, amma abin da Allah yake so daga bawa shine ka yi amfani da dukkan wannan ni'imar Da dukkan wannan baiwan, sannan cikin amfani da baiwan kuma ka riƙa imani ba mai yi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ka kai ƙarshe cikin tadbiri, sannan ka kai ƙarshe cikin tafwidi, watan ka yi iya ƙoƙarinka cikin dabbarawa, sannan kuma ka yi iya sami cikakken natsuwa cewa ba wanda zai yi idan ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Allah ya taimake mu. Qul huwal qadiru.
قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون.
قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka ce Allah subhanahu wa ta'ala shine mai iko ya koro maku azaba ta samanku ko ta ƙasan ƙafafunku, ko kuma ya cakuɗa ku ku zama ƙungiyoyi daban-daban, ya dinga koɗa wa sashinku azaban sashi. Ka duba yaya muke jujjuya ayoyi inda sun kasance masu zurfafa tunani. Wannan ayar tana da bayani mai yawa. Abin da ya rage na lokaci ba zai ishe mu ba, don haka za mu yi abin da ya yiwu, kuma in Allah ya yarda za mu ƙarasa abin da bai yiwu ba gobe insha Allah. Wato farkon abin da nake so mu lura, yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo rarrabuwa a siyaƙi ɗaya da aiko azaba daga sama da azaba daga ƙasa. Qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'a. Ya haɗa abubuwa guda uku, ya kawo maku azaba daga sama da azaba daga ƙasa, ko ya rarraba ku ku zama ƙungiya ƙungiya. Allah ya ce Allah mai iko ne. Wato kaman dai rarrabawa ma ba kaman ba haka ne. Rarrabuwa ma a zama ƙungiya daban-daban daban-daban shi ma azaba ne daga azabun Allah subhanahu wata'ala. Kuma shine hadisin nan shahararre na su Jabir da sauran sahabbai da dama da suka ruwaita, ga nan a cikin Siyawu da Sunan ko sa'altu rabbi thalathan fa atani ithnatayn ko ithnayn ithnatayn wa mana'ani al-wahid wa mana'ani wahida. Sa'altuhu alla yaj'ala halaka ummati bi sanatin amma fa atani ذلك. وسألته ألا يسلط عليها عدوا فيهلكها جميعا وأعطاني. وسألته ألا يجعل بأس أمتي بأس بعضها على بعض فمنعني ذلك. Wata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na roƙi Allah abubuwa guda uku. Na farko, na roƙe shi kada ya halakar da al'umma ta gaba ɗayanta da wani annoba da zai zo ya halakar da ita duka, ya zama ba sauran ko ɗaya. Allah ya ce ya bani wannan. Allah ba zai halakar, Allah ya ce ba zai halakar wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da al'ummansa da wata annoba ta halakar da su duka ba. Ya ce ya Allah, kuma ina roƙon kada ka sallaka mata wani maƙiyinta daga waje ya zo ya halakar da ita gaba ɗaya, ita ma ya ƙarar da ita. Ya zama yana da iko dawwamamme a kanta har abada. Allah ya ce ya ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ma Allah ba zai wa al'umma haka ba. Ya ce to ya Allah, kada kuma ka sa fitina tsakaninsu da yaƙi da gaba da ƙiyayya tsakaninsu da junansu. Allah ya ce wa manzan Allah wannan kan ba zan maka ba. Saboda haka wannan yana nuna mana muhimmancin haɗin kan al'umman musulmi. In dai har Allah subhanahu wataala zai sa wato rarrabuwa ya zama ɗaya daga cikin, malamai sun yi maganganu akan a qul huwal qadiru ala an yab'atha alaikum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum, suka ce abin da ake nufi da shi a Irin azaban da aka yi wa al'ummun da suka gabata ne, wasu a halakar da su da tsawa daga sama, wasu da ruwa na azaba, wasu da iska, wasu da kaza, shine ta sama ɗin. Ta ƙasa kuma irin wanda aka halakar da al'umman Annabi Musa, wanda aka halakar da su daga a kogi da sauran makamantan wannan. Wasu ka ce a kawai dai azaba kawai min fauqikum, Allah ya jarabce ku da shugabanni marasu tausayi. Shine min fauqikum, shugabanni wanda ba su tausayin ku. Aw min tahti arjulikum, ko Allah ya jarabce ku da talakawa makiya azzalumai mugaye, mabiya a ƙarƙashin ku mugaye wanda ba su tausayin kansu, ba su tausayin shugabanninsu. Shi ma wannan fassara ne. Ko a'a dai duk dai wata azaba wanda za ta zo ko ta ko ina, dan duk inda azaba za ta zo ta ɗayan uku ne, ko daga sama, ko daga ƙasa, ko daga cikin ku. To shine Allah ya kawo mana duka uku din. Qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'a. Kaga daga cikin ku ke. Allah mai iko ne akan kowanne daga waɗannan. A wato rarrabuwa a nan, aw yalbisakum shi'a. Malamai suka ce har irin rarrabuwan da ake yi yanzu na organizations, Muslim organizations, wanda za a ga maimakon su zama takamun, su zama suna ƙoƙarin ƙarfafan juna, sai su koma faɗa da bita da ƙulli ga juna. Ko? Yanzu a ƙasar nan akwai wasu ƙasashe, ba sai na faɗi ƙasa kaza ba, wanda mutane suna zuwa da ƙasashen don hidiman addini a ƙasar nan. Amma duk in ka zauna da ɗaya ɗan wannan organization ɗin, in kuka yi magana ɗaya na biyu in ba a hankali ba kushe ɗaya organization ɗin ne, da nuna su ba dan Allah suke yi ba, munafukai ne, yaran Yahudawa ne, kaza. Haka in ka zauna da wancan, abin da zai riƙa faɗi kan wannan kenan. To ka gashi dai duk ayyuka suke yi na addini da ɗaukaka addini, amma kuma tsakaninsu da junansu sun riga sun rarraba. Domin a wato malamai suka ce aka ce a shi'atu shine jama'ar da ta haɗu, sawa'un ta haɗu akan gaskiya ne ko akan ɓata, ko akan gaskiya ta haɗu ko akan ɓata, sunanta shi'atu, watan jama'a wadda ta haɗu. Don Allah ya so ga ku gaba ɗayan ku jama'a ɗaya ne, sai ya rarraba ku, ku koma jama'u daban-daban, maimakon ku zama jama'un da ke masu takamul, kamar yadda kullum muke faɗi irin jiki, ko masu takamul irin jiki, hannu yana ba da gudunmuwa, ido na ba da gudunmuwa, ƙafa na ba da gudunmuwa, kowane gaba a jiki yana ba da gudunmuwa don ci gaban jikin gaba ɗaya. To maimakon ku zama haka, sai ku zama Allah ya sa ƙiyayyanku da junanku ne, sai ku shagala da junanku, ku hutar da abokin gabanku wanda ya kamata ku shagala da shi, sai ku hutar da shi daga haɗarinku, saboda gaba ɗaya damuwanku junanku ne. To wannan shine labsun nasi shi'an, Allah subhanahu wataala ya cakuɗa shi, yasa aka ce aw yalbisa. Kaga ga ku dai kuna cikin juna dan libas. Ga can ma Allah ya kira mata hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, saboda cakuɗa ko libas ba abin da ka cakuɗa da shi kamar tufafinka. To ga sunan kuna cakuɗa da juna, amma kuma a jiki kuna tare, amma a haƙiƙa a aikace kuna rarrabe. Kun zama jama'a daban-daban. Saboda haka ba za ku taɓa yin ƙarfin da za ku iya haifar wa addini da wani abu mai amfani ba. Wanda kuma muka lura wannan shine waƙi'in al'umman musulmi a yau. Ga mu dai muna da yawa, amma yawa kuma muna tare da juna a waje ɗaya, muna tare gaba ɗaya, kila ma muna zuwa mu zauna waje ɗaya mu tattauna matsalolinmu, amma kowa zuciyan shi tare da ɗan uwansa ta fi muni ma akan tare da wanda ya kamata ya zama makiyinsa. Wannan shine auyal bisa shi, sai ya mai da ku ƙungiyoyi, ku ta faɗa da junanku a inda ya kamata a ce kun haɗu. Wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd, ya ɗanɗana wa sashin ku, sai ya zama kowane sashi yana azabtar da sashi. Da kaji sashi na azabtar da sashi, malamai suka ce abin matsalan al'umma yanzu shine wannan. A ta'ifa thalitha ta ɓace. Ka san a ƙa'ida ya kamata kullum akwai a ta'ifa thalitha, kuma shine ita ce ta'ifar malaman a ƙa'ida. Ko? A watan ƙungiyoyi ya kamata su zama uku. Idan ana rikici to akwai mai sulhu, wa sulhu khair.
Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Ko idan ƙungiyoyi biyu daga musulmai suna faɗa, to ku yi sulhu tsakaninsu, a sami ta'ifa thalitha. Yanzu abin bakin ciki, jinin musulmi da wanda yake kiran kansa musulmi yake zubarwa ya fi jinin musulmi da wanda ba musulmi ba yake zubarwa yanzu a duniyar yau. Duk fitinan nan da muke fama da ita ta ta'addanci a arewacin Najeriya, da mai kisan Allahu Akbar yake cewa ya kashe, har wannan barayin dajin Fulanin nan, wai har su ma yanzu sun gane wai kabbara suke yi, wai jihadi suke yi, ko mai suna ko ta ina ya zama jihadi, Allahu a'lam, ko menene. Har su ma wai suna jin wani abu suke yi, suna yin tawo, wai wani kaman ma dai yardan Allah, wal iyadu billahi, suke nema da wannan. Mu ta yaya zaka nemi yardan Allah da kashe bari'i, da kashe wato innocent? Ka sa bom a jikinka ka faɗa ma mutane suna sallah, ko ka faɗa ma mutane a coci ma. Ta ina za a sami yardan Allah da wannan? To kaga wai yuzika ba'dakum ba'sa ba'd. Malamai suka ce shi as-sarawatu tabi'iyya, za ga ana cewa ana ta faɗa akan ƙasa ko akan ma'adinai ko akan haka dai, ko ƙasa an shiga, wannan ya shiga ƙasa wani, alhali ƙasan tana nan yadda take, ba za ta canza ba shibran wahidan, ba za ta canza ba da inci ɗaya. Ko za ta canza? Ma'adinan suna nan yadda Allah ya yi su. Kai ne dai kwaɗayinka ɗan adam kake kashe ɗan uwanka ɗan adam akan abin da za ku yi faɗan ku kashe junanku, ku bar shi yadda yake, ba zai canza ba. Kaga wai zika ba'dakum ba'sa ba'din kenan. Ku yi ta faɗa akan abin da shi Allah ya riga ya yi shi tabbatacce ga yana. Ai Allah ya ta ɗanɗana wa junanku sashin azaban sashi. Malamai suka ce in ka ga faɗa ya ci gaba ana ta yi, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, to tsakanin batilu biyu ne, tsakanin ɓatattu biyu ne. Domin tsakanin haƙu da haƙu, tsakanin gaskiya da gaskiya ba za a taɓa faɗa ba har abada. Tsakanin gaskiya da gaskiya ba za a taɓa faɗa ba har abada. Tsakanin gaskiya da ƙarya kuma, da an fara faɗa gaskiya za ta yi nasara akan ƙarya, saboda wa inna jundana lahumul ghalibun. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. Ba za a taɓa ɗaukar lokaci ba, gaskiya zai yi nasara. Shine wal aqibatu lil muttaqin da muka ce. Da haka in ka ga faɗa ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, ko gaba ce tsakanin mutum biyu ko menene, in ka ga ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, to batilu da batilu ne, batilu da batilu ne, san rai ne da san rai, kowa hawansa ne. Kuma hawan nan abin mamaki, Bature ya yi kafin shi, wanda suka gabace shi sun yi theories da yawa na jin daɗin ɗan adam, wanda za su amfani ɗan adam ya ji daɗi a rayuwarsa, ko da sun yi ƙirƙire-ƙirƙire, sun yi abubuwa da yawa. Duk ba a faɗa kan wannan ilmoman, wanda su ne ainihin abin da inda za a faɗa ce za a faɗa kan mallakansu, don su ne suke da ainihin kima na amfanin ɗan adam. Amma sai akan abin da ya wajaba ya zama dalilin haɗuwan ɗan adam, sai ya zama dalilin faɗa. Saboda mene? Saboda faɗa ne akan soye-soyen rayuka. Dama na ce lokacin zai riske mu. Idan mun ga da abin da za mu ƙara gobe, insha Allah za mu ƙara. A yi haƙuri sai gobe ƙarfe 6 ta yi. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Saboda haka dai Allah subhanahu wataala ya ce ka duba yadda muke sarrafa ayoyi ko za su ko domin su kasance masu fahimta. In Allah ya ce ko za a ana fassara shi a wajen malamai domin abu ya faru a galiban. Allah Ubangiji ya taimake mu. Allah
Roƙon addu'a wa mahaifinsa
Wani injiniya. Na gane. To alhamdulillah. Akwai yan uwa yawa suna neman addu'a. Ma muna neman addu'a ga ƙasar mu, Allah Ubangiji ya ƙara zaunar da ita lafiya, Allah ya ƙara aminci, Allah ya ƙara yalwata arziki. Allah ya datar, ya shiryar, ya riko da hannun shugabanni zuwa ga abin da yake yardansa subhanahu wa ta'ala. Mutane da yawa suna neman addu'a. Akwai ɗan uwanmu da ya rasa mahaifinsa, Allah Ubangiji ya ji kansa da rahma, Allah ya sa aljanna makomansa, Allah ya kawai abin da ya bari. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.